Mu barkamu da wannan lokaci, ga takaitattun labaran namu daga nan tashar Asra 24 TV, gaskiyar zance. Har yanzu mako guda kenan bayan tashin hankali da ɓarkewar rikici a sakatariyar PDP da ke Abuja. Hedikwatar jam'iyyar tana nan a rufe, inda dakarun tsaro suke ci gaba da kewaye ginin, yayin da ɓangarorin guda biyu na jam'iyyar ke kai ruwa rana a kotu don neman mallakar shugabanci. Jama'a da dama na cewa wannan rikici na iya shafar makomar babbar jam'iyyar adawar ƙasar. Daga jihar Oyo kuwa, mummunan hatsarin mota ya rutsa da mutane a gaban jami'ar Emmanuel Alayande a kan titin Ogbomoso. Mutum takwas sun mutu yayin da guda huɗu ke karɓar magani a asibitin gwamnati. Shaidu sun ce hatsarin ya faru ne sakamakon tseren direbobi da rashin lura da hanya. Daga jihar Benue, sojojin Operation Whirl Stroke sun kama wasu makiyaya biyu da ake zargi da lalata gonaki da amfanin gona a yankin Makurdi yayin aikin duba tsaro na damina. Rundunar ta ce za ta miƙa su ga hukumomi da suka dace domin ci gaba da bincike da hukunta masu laifi. A fagen ƙwallon ƙafa kuma, a daren jiya ne Barcelona ta sha kashi a hannun Chelsea da ci 3-0 a gasar zakarun nahiyar Turai. Haka ma dai a Ingila, Manchester City ta sha kayi a hannun Bayer Leverkusen da ci 2-0. Duka-duka kuma waɗannan su ne ƙarshen takaitattun labaran namu daga nan tashar Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni taku Zainab Shitu Umar. Huta lafiya.